والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara yin salati, muna neman tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara yin salati zuwa ga iyalan gidansa masu tsarki, muna ƙara yin salati zuwa ga wato abokansa nagartattu da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, muna ƙara yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka dawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka sanya tausayinmu a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya tausayinmu a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya ko yaushe shugabanninmu suka tashi, to ya zama na cewa matsalar mu ce a gabansu ba matsalar aljihunsu ba, matsalar mu ce a gabansu ba matsalar ɗiyansu ba, matsalar mu ce a gabansu ba matsalar gidaddajinsu ba. Ya Allah ka taimake mu. Muna addu'a ta musamman ga wannan jiha ta mu mai albarka, jihar Zamfara. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah karkaran mu, dazuzzukan mu, garuruwan mu, Allah ka aminta da mu. Allah mun sani mun yi kurakurai mabambanta, Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah ka ƙara tausaya mana cikin tausayinka. Allah mun tuba, mun kankantar da kai, mun yi tawazu. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka ƙara tausaya mana. Ƴan uwanmu da ke cikin karkara, da ke cikin dazuzzuka, da ƴan uwanmu da ke cikin gari, Allah muna kuka, muna kai kukan mu zuwa gare ka. Allah ka ƙara amintar da mu. Allah ka ƙara amintar da mu. Allah ka ƙara amintar da mu. Wannan gwamnati ta jihar Zamfara muna yi mata addu'a, abinda ta sa gaba na alkhairi Allah ya kama mata, abinda ta sanya a gaba na kuskure Allah ta'ala ka wato taimake ta ta gano kuskure a inda ta hau kan kuskure. Muna yin addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, musamman ma wato Malam Siraju, Allah ya gafarta mishi, da ɗaukacin dukkanin waɗanda suke hannun masu kama mutane. Allah muna roƙonka ka amintar da su. Allah ta'ala ka amintar da su. ‘Yan uwa, wani al'amari ne na tashin hankali ya zo mani wanda ya sanya na shirya babban huɗuba a taƙaice dangane da al'amarin nan. Wani al'amari kuma, wani yaro ne iyaye su kawo mun shi gida, ƙaramin yaro ɗan shekara 4, amma wan shi uwarsu guda ubansu guda yana liwaɗi da shi. ‘Yan uwa, ku riba wannan tashin hankali. Wan shi uwarsu guda ubansu guda, amma yana liwaɗi da shi. Uban ya zo hankalin shi tashe da uwar, malam ga halin da muke ciki, ga yaron nan. Na ce kar ku buge shi, ku saurara, kar ku hirgita shi. Ina wanda ke yi da shi? Suka ce yana gida. Na ce to ku je ku zo mani da shi. Aka je aka zo mun da yaron, sai na kaɗaita da yaron, muka yi ta tattaunawa, sai ya gaya mana wani alhaji unguwa wanda ke luwaɗi da shi, shi kuma ba shi kaɗai ba, yara yara irin shi yan shekara 11 marasa wato gemu amradu, yara amradu, to su ne yake liwaɗi da su yan shekara 11, 12, alhajin unguwarsu, yan uwa a cikin wannan garin. Wanda wannan ya sa hankali na ya dugunzuma, shin a kan me ma za ka yi huɗu ba? Yayin da babban tashin hankali a cikin wannan al'amari shine riwayar Imamu Tabarani. Imamu Tabarani ya fitar da wani wato zance mai tayar da hankali. Imamu Tabarani yake cewa idan kasura liwa'u rafa Allahu yadahu anil qaumi fala yubali fi ayyi wadin huliku. Imamu Tabarani yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka yawaita yin liwadi a cikin su, Allah subhanahu wata'ala zai cire hannuwan shi daga barin su. Allah bai damuwa a cikin dukkanin balbalin bala'in da za su fada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ba zai damu ba a cikin dukkanin irin hitinar da suka fada, dukkanin irin bala'in da ya fado masu, da wanda suka fada a cikin, da wanda aka jeho masu, Allah ba ruwan shi da su. Yan uwa, kuna ganin waɗannan abubuwa da muke ciki ba su da nasaba da kasuwar liwaɗi da ke ci a cikinmu alhali an yi shiru. Yan uwa, al'amarin nan da kuke gani ya wuce inda kuke tunanin shi. Imam Mujahid yake cewa innal lutiya idza ittasala bima'i dunya wa bima'i samai lam yazal najisan hatta yatuba ila Allah. Shi mai luwaɗi da zai yi wanka da duk ruwan duniya ya Gushe ba yana mai najasa sai faran da ya tuba ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ɗan luwaɗi mai najasa ne, in zai yi wanka da ruwan duniya ya kuma yi wanka da ruwan wato sama, ba zai gushe ba yana mai najasa. Yan uwa, Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, sura ta 7, suratul A'raf kenan, aya ta 81 zuwa 82, Allah subhanahu wata'ala ya yi fata-fata da luwaɗi da masu luwaɗi. Yan uwa, a cikin sura ta 11, suratul Hud kenan, aya ta 77 har zuwa aya ta 84, Allah subhanahu wata'ala ya wargaje tire da ƴan luwaɗi. Yan uwa, a cikin sura ta 21, suratul Anbiya kenan, Allah subhanahu wata'ala ya kacace ƴan luwaɗi tun daga aya ta 161 har zuwa aya ta 171. A cikin sura ta 21, suratul Anbiya, Allah ya yi fata-fata da ƴan luwaɗi. Ɗan uwa, a cikin sura ta 26, suratul Shu'ara, aya ta 74, Allah subhanahu wata'ala ya yi kace-kace da 'yan luwaɗi. Ɗan uwa, a cikin wato sura ta 26, suratul An'am kenan, sura ta 26, suratul Namal, sorry, suratul Namal, sura ta 26, aya ta 54 zuwa 58, Allah subhanahu wata'ala ya tsine mai 'yan luwaɗi. A cikin sura ta 27, sura ta 27, suratul An'am, suratul Namal, Allah ta'ala ya wargaje tare da 'yan luwaɗi. A cikin sura ta 29, suratul Ankabut, waccan da nace 26 suratul Shu'ara, wannan da nace 29 suratul Ankabut. Suratul Ankabut, Allah subhanahu wataala a cikin aya ta 28 har zuwa aya ta 30, Allah subhanahu wataala ya tsine mai 'yan luwaɗi. A cikin sura ta 54, suratul Qamar kenan, aya ta 50, aya ta 34 zuwa ta 38, Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma 'yan luwaɗi. Waɗannan surori baki ɗaya guda kusan takwas duka Allah subhanahu wata'ala ya kira 'yan luwaɗi. Na farko ya ce masu jahilai, na biyu ya kira 'yan luwaɗi ya ce masu maɓannata, na uku ya kira 'yan luwaɗi ya ce masu wato taron wato ɓatattu, wato gidadawa, wato taron waɗanda kansu yake cikin kwali. Allah ta'ala ce alaysa minkum rajulun rashid, shin wai ku babu mutum shiryayye a cikin ku? Annabi Lut yake cewa ku yanzu babu mutum shiryayye a cikin ku, babu mutum waye. Ya nuna cewa 'yan luwaɗi batattu ne, 'yan luwaɗi gidadawa ne, 'yan luwaɗi wato kansu cikin kwali yake. Allah subhanahu wataala ya ce musu mutane ne fasikai, kuma Allah ta'ala ya kira su wato mutane 'yan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin waɗannan surori baki ɗaya Allah subhanahu wataala ya bai wa 'yan luwaɗi testimonial na waɗannan wato miyagun sunaye, tun daga jahili, fasiki, maɓannaci, wato har zuwa ga mummunan suna ɗan ta'adda. Wannan ɗan ta'adda wa qualification ne wanda Allah ta'ala ya ba ɗan liwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwa, harkar nan ta liwaɗi ita cewa ta sabbaba Allah subhanahu wata'ala ya juye nahiya baki ɗaya, sai da ya kai ga mutanen wannan nahiya ɗin sun yi sama, mala'ikun sama ta farko sai da suka kai suna jin carar zakarun wannan gari, kuma suna jin kukan karnukan wannan gari, kannan aka juye aliyaha safilaha. Bayan an yi haka aka yi masu ruwan nakiyoyi da bama-bamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wannan harka ta liwaɗi ta kai inda ba kwa tunani a cikin al'umma. Tana nan tana tafiya. Ina kyautata tsammani halin da muke ciki a cikin wannan jiha tamu na balbalin bala'in da muke ciki baya rasa nasaba da yawaitar liwaɗi, kyasa-kyasan liwaɗi mabambanta da muke samun wurare daban-daban a asibitota daban-daban da nahiyoyi daban-daban. Allah ya ko kula da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka ƙara tausaya mana. Allah kada ka kama mu da laihin wawaye a cikin mu. Allah kada ka kama mu da laihin ƴan liwaɗin cikin mu. Allah ka ƙara tausaya mana. Duk wani mai liwaɗi na gari ko na daji, Allah ka shirya mana shi. Duk wani mai luwaɗi na cikin birni ko na otal, Allah ka shirya mana shi. Duk wani mai luwaɗi, malami ne ko jahili ne, Allah muna roƙonka, Allah ka shirya mana su. Ƴan uwa, wannan harkar ta liwaɗi ta kasu zuwa gida uku. Na farko, akwai mai yin liwaɗi saboda sha'awa. Shi sha'awa kawai ke sa shi ya liwaɗi.
Shi wannan yana yi da namiji kuma yana yi da mace. Akwai na biyu wanda ke yin liwaɗi saboda neman kuɗi. Shi karuwa ne, zai je ya zauna kan santa inda karuwai suke zama, shi ma ya koma gefe, shi ma karuwa ne namiji. Ya zama karuwi kenan. Za a zo shi ma a ɗauke shi da mota a je a yi da shi a bashi kuɗi. Shi ne wannan ya ɗauka a matsayin sana'a. Sai na uku, wanda shi ne mafi hadarin waɗannan dukansu, dukansu suna da hadari kuma dukansu suna da sakamakon da aka rubuta musu, amma wannan ya fi munin hadari, shi ne mai luwaɗi domin tsahi. Mafi yawancin 'yan liwaɗin wannan zamani 'yan liwaɗi ne waɗanda liwaɗin suna da alaƙa da tsahi. Kaɗan ne za ka sama waɗanda suke yin liwaɗi domin sha'awa a cikin wannan yanayi da muka wayi gari muka samu kanmu. 'Yan uwa, liwaɗi ya kasu kashi kusan zuwa 15. Akwai wani kashi na farko, su ne al'ummar da suke yin liwaɗi ta fuskan tsahi, amma liwaɗi da ƙananan yara jarirai. Za su yi liwaɗi da su sai sun tabbatar da wannan jaririn ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine nau'in tsahi din. Masu liwaɗi na biyu su ne masu liwaɗi da yara 'yan shekara 10, 11, 12, waɗanda ba su fara gashin jiki ba balle gashin gemu, su ne amradu. Za su rinka liwaɗi da ƙananan yara. Wannan ma wani nau'in tsahi ne, Allah ya kare mu. Akwai 'yan liwaɗi waɗanda tsahin su za a ba su dama su yi liwaɗi da nakasassu. Liwaɗi da nakasassu, shi za a ba shi dama ya yi tsahin, amma liwaɗin da zai yi, zai yi liwaɗin ne da nakasashe. Misali, a ce ya yi liwaɗi da ainihin kuturu, ko ya je ya samu ya yi liwaɗi da makaho, ko ya je ya yi liwaɗi da gurgu, ko ya je ya yi liwaɗi da kurma, ko ya je ya yi liwaɗi da zabaya. Wannan shine nau'in tsahin wannan liwaɗi ɗin. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya kare mu. Ƴan uwa, a kaso na gaba da ƴan liwaɗi akwai wanda za a ce ya je ya yi liwaɗi amma da mahaukaci ko mahaukaciya. Ya je ya yi liwaɗin da tsahin da mahaukaci ko da mahaukaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na gaba, akwai wanda za a ce ya je ya yi liwaɗi amma zai je ya yi liwaɗi ne da alaran makoko ainihin almajiri. Shi za ku iya gana ana ta samun kisa-kisai na makarantun almajirai, ana zuwa ana yin liwaɗi da yara. Mun samu kes a garin nan, mun samu a Gusau da wurare daban-daban, wanda za a ƙasur gumin ƙato ya zo ya shiga makarantar 'yan makaranta, ɗalibai almajirai, ya je yana luwaɗi da su. Haka ne ko ba haka ba? An samu a garin nan, an samu wurare daban-daban. To irin wannan nau'in tsahi din ne. Wani kuma a ce mashi zai yi luwaɗin amma sai da Alaramma. Ai muna ji mun sani cewa akwai alaramman da aka je aka ɗauka aka je da shi Makka, a ƙarshe sai da aka yi luwaɗi da shi, kuma Alaramma ne. Waye wannan labarin bai kai mashi a kunne ba? Ko shi Alaramma shi yake convincing da kanshi cewa lalle ya je an yi luwaɗi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai yan uwa irin nau'in wannan tsahi din wanda za a ce ya je ya yi luwaɗi amma da dabba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya je ya yi liwaɗi amma da dabba. Akwai wani nau'in liwaɗi wanda za a ce ya je ya yi liwaɗi amma zai je ya yi liwaɗi da mutum mai tsafta kuma wani iri ne. Akwai nau'in liwaɗi na tsafi wanda za a ce ya je ya yi liwaɗi amma ya samu ƙazami, ya samu ƙazami da shi zai yi liwaɗi. A ƙarshen ƙarshe yan uwa, akwai wanda za a ba shi umarni ya je ya yi liwaɗi da ɗiyar shi, biological daughter, ya je ya luwaɗi da ita. Akwai wanda za a ba shi umarni ya je ya luwaɗi da ainihin matan surukar shi. Tsahin ba zai shi ba, nasarar ba za ta samu ba gunsu sai ya je ya yi luwaɗi da surukar shi, ko ya je ya yi luwaɗi da biological mother ɗin shi, uwa da ta haye shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau so da yawa za ka gaya maka wani abu sai kamar bai faruwa, sai abin ya faru a gaban ka za ka tabbatar. Muna da wafi sai na ga ƙonan taba a gindin Ka'aba. Sai nake cewa malamin mu, akar maka Allah, ji ƙonan taba. Ya ce malam eh, wani nau'in tsahi ne nan wani ke yi. Ƙonan taba a gindin Ka'aba. Muna kuma ƙarin dawafi sai ga wani na kashi, wani fari ƙato maji ƙarfi amma yana kashi. Ya ce subhanallah malam, wannan kashi yake. Ya ce mutala wuce mu je. Wani nau'in tsahi ne wannan, wahala ba ta sa shi ya kashi nan wurin. An nuna mashi bai samun nasara sai ya yi kashi gindin Ka'aba. Yan wa wannan haka abubuwan tsahin nan suke, haka abubuwan tsahin suke. To a ƙarshe wani za a ba shi umarnin ya yi tsahi amma ya yi tsahi da gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi, luwaɗi da gawa. Ba zai samu nasara ba sai ya je ya yi liwaɗi da gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wannan magana ta Imamu Tabarani lallai magana ce wanda ya kamata mu tsaya mu ƙara nazarinta, cewa manzo sallallahu ya ce idan al'umma Mutum na farko, a ce abun da zai yi liwaɗin da shi ya tabbatar da ya mutu kafin ya gama. Wannan haya ta farko kenan. Haya ta biyu, zai je ya yi luwaɗi, amma zai kawo maniyin wannan liwaɗi din ko jinin wannan liwaɗi din a yi mashi tsafi da shi. Na uku, zai je ya yi liwaɗi, amma zai samu wuri mai alfarma, wuri mai alfarma. Misali, ya yi shi a cikin masallaci, ko ya yi shi a makarantar islamiyya, ko ya yi shi a makarantar allo, ko ya yi shi a masallacin juma'a, ko ma ya je haramin manzon Allah ya luwaɗi din, ko kuma ya je haramin Makka ya luwaɗi din. Mutum nawa ne aka samu an je Darin Tauhid da shi an yi luwaɗi da shi, ko an je wannan hotel din, wannan mai agogon nan, an yi luwaɗi da shi? Wanda aka yi luwaɗin da shi, abin da yake cewa an kai shi wannan hotel din mai agogo, ana kallon Ka'aba da shi, ana luwaɗi da shi. Yan uwa, wannan matsalar ta wuce duk inda kuke tunaninta, ta wuce duk inda nazarin ku yake. Saka wajibin mu ne mu zage damtse, mu rinka yin addu'o'i squarely ga ƙasar mu da jama'an mu, domin duk inda wata kafa take ta bala'i a toshe mana. Allah ka toshe mana kafaifayin bala'i, Allah ka toshe mana kafaifayin bala'i. Yan uwa, akwai wanda kuma hayan liwadi din zai yi shi ne amma a lokaci mai alfarma. A lokaci mai alfarma za a ce mashi ka je kai liwadi amma a ranar Arfa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma ka je kai luwaɗi amma a filin Arfa, ko kuma ka je kai liwaɗi amma a wato daren Lailatul Qadri, ko kuma ka je kai liwaɗi bayan sallar asar, ranar Juma'a bayan sallar asar, wayan da wani lokaci ne mai matukan alfarma. To za a ce ya je ya yi liwaɗi din a ranar Juma'a bayan sallar asar, ko kuma ya je ya yi liwaɗi amma daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 da minti 15, lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake saukowa a saman, wato sama ta farko, yana roƙon, yana cewa mutane, "Ku roƙe ni in karɓa muku." To a daidai lokacin za a bai mutum umarni cewa je shi ya luwaɗi wannan lokaci ne. Abin da ɗan luwaɗi yake so da kai shine kai tawaye da Allah, kai baran-baran da Allah, wato kai fada da Allah, ka fusatar da Allah. To da zaran kai haka, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turo maka kayan ka baki ɗaya. Kai ko sai ga ai ka samu nasara, not knowing ajiyar ka ne, saving account ɗinka ne na lahira aka baka abunka. Yan uwa, babban tashin hankali shine a ba mutum lokaci mai alfarma. Misali, a ce bayan sallar asar, lokacin da mala'ikun rahama suke canjan aiki, lokacin da mala'iku suke canjan aiki, Allah ya tambaye su, "Yaya kuka baro bayina?" Suke, "Allah, mun baro su suna sallah lokacin asuba." "Ya kuka baro bayina?" "Mun baro su suna sallah." Shi kuma lokacin za a ba shi umarnin yayi liwaɗi. Yan uwa, akwai wanda za a baiwa umarnin yayi luwaɗi daidai lokacin da liman ya hau mimbari. Yanzu ba gashi na saman mimbari ba? To wannan wani lokaci ne mai matuƙan alfarma. To lokacin za a ce ya je ya yi luwaɗi duk inda yake, lokacin da ya san ahon kan mimbari ana huɗu ba, to ya je ya tabbatar da yana luwaɗi wani, domin lokacin mala'iku na nan suna sauraron duk wannan huɗubar da muke yi. To lokacin za a ce shi ya je ya yi luwaɗi. Yan uwa, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Duk wasu lokuta masu alfarma, sha'airallahi, za a ce ya je ya keta su, ya keta wannan alfarma ɗin domin su tawaye da Allah. Yan uwa, ɗan luwaɗi yana da sakamako guda 35, yana da sakamako guda 35. Ɗan luwaɗi, miyagun sakamako 35. Sakamako na farko shine tsinuwar Allah da fushin Allah da la'anta Allah ta tabbata ga ɗan luwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsinuwar Allah da fushin Allah, wato da azabar Allah da la'anta Allah ta tabbata ga ɗan luwaɗi. Sakamako na biyu shine ya yi tawaye ga manzon Allah. Kayan shi baki ɗaya ya ce manzon Allah ya bashi abin shi, shi baya cikin jama'a shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wanda ya yi tawaye ga manzon Allah, ga wanda ya baran baran da manzon Allah. To shi dan liwaɗi ya yi baran baran da manzon Allah, ya ansha kayan shurin manzon Allah. Allah Ta'ala ka kare mu da wannan mummunar sana'a. Masu yi, Allah ka shirya mana su, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda ta bayyana da waɗanda ba ta bayyana ba. Allah, muna roƙonka, Allah ka shirya mana su. Ƴan uwa, ɗan liwaɗi yana daga cikin sakamakon da zai samu shine wato mai yin a kashe shi, wanda ake yi da shi in ba tilasta shi aka yi ba, shi ma za a kashe shi. Waqtulul fa'ila wal maf'ula bih, ku kashe wanda ke yi da wanda ake yi da shi. Wannan shine bala'i. Abu na gaba, ko dabba aka yi liwaɗi da ita, malamai sun haramta cin wannan dabba ne. Malamai sun haramta wannan cin dabba ne, sai dai a je a kashe dabba ko a halbe ta ko.
Ko a murɗe mata wuya ta mutu, a yi mata da hanya ta sauƙi yadda za ta mutu saboda bala'in liwaɗi. Yan uwa, sakamako na huɗu ga ɗan liwaɗi shine fatawar Sayyidina Ali, shine idan aka kama ɗan liwaɗi, bincike ya tabbatar da lalle yayi, to abin da Sayyidina Ali ya ce gwamnati ta yi, ta kama shi, a ɗaure shi, a ɗora mashi wuta ta cinye shi baki ɗaya. Duk wani means da za a yi wani da shi na ƙonewa, in taya za a sa mashi a zuba mashi fetur a kyasta mashi wuta, in wata hanya za a bi a zuba mashi itace a ɗaure shi a zuba wato fetur a cinna mai wuta. Wannan haka Sayyidina Ali ya ce. A ƙarƙashin halifanci Sayyidina Abubakar, Khalid bin Walid, aka samu wani ɗan liwaɗi a lokacin shi, ya gaya masa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar kira Sayyidina Ali ya ce ya za a yi? Ya ce a ƙone shi da wuta. Annabi Abbas ya ce a hau kamar dutsen kwatarkwashi, sai a turo mutumin ta gaban dutsen kwatarkwashi a turo shi. Yan uwa, duk mai luwaɗi, shi mai luwaɗi, malamai na ƙwaƙwalwa na hankali, wato psychiatrist, a ƙarƙashin wani babban masani Let Edmund Bagler, venerable psychiatrist, yake cewa duk ɗan luwaɗi bai da makawa sai ya samu mummunan jarabawa ciwon bakin ciki. Wannan na farko kenan. Wannan ba musulmi ba ne, Let Edmund Bagler. Ɗaya daga jan Bagler, ai ka san ba a tare. To amma shi ne yake faɗin duk ɗan luwaɗi zai yi fama da ciwon bakin ciki da ciwon damuwa. Abu na biyu kuma ce duk ɗan luwaɗi zai yi fama da ciwon hirgita. Ciwon hirgita. Wannan abun da wato Bagler ya faɗa haka magana take, ya gaskata Qur'ani ne Bagler. Domin mu da muke asibiti muna ganin waƙi'o'in da suke faruwa, mu ke ƙara gaskata abubuwan da waɗannan terrorists ɗin suke faɗa. Abu na gaba, wato akwai wani Irving Piper, shi kuma wato yana medical college a New York City, yake cewa duk ɗan liwaɗi, duk ɗan liwaɗi to yana da mummunan rashin lahiya, yana da mummunan rashin lahiya a cikin jikin shi, sama da mummunan rashin lahiya wato 75. Wannan ba musulmi ba ne. Kannan kuma shi wancan wato Edmond din yake cewa dukkanin ɗan liwaɗi wato sai ya yi fama da wani abu da ake cewa bipolar affective disorder, wata mummunan ciwo ce ta taɓin hankali, mahaukaci. Shi yasa ASA, wato Association of Psychiatrists na America, suka rubuta suka dawwana cewa duk ɗan liwaɗi mahaukaci ne. Amma sai siyasa ta zo ta shiga. Simon Freud ya rubuta maganganu daban-daban a wani theory na shi da ake cewa theory of libido. Sigmund Freud ya rubuta wani abu a theory ɗin shi na libido cewa dukkanin mai wato liwaɗi ya samu matsala a wani mataki daga cikin wato matakan wato girman shi, oedipal wato stage, ya samu matsala nan, ya samu tarnaki a nan, shi yasa ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, ya zamo yana wato yin liwaɗi. Malaman lahiya, likitoci na medicine, suka ce duk mai liwaɗi zai fama da ciwon kanjamau, duk mai liwaɗi zai fama da ciwon primary and secondary syphilis, duk mai ciwon liwaɗi, duk mai sana'ar liwaɗi zai fama da gonorrhea, duk mai sana'ar liwaɗi zai fama da ciwon anta da dukkanin ɗaukacin ciwon anta, mabambantan ciwon anta. To shi mai sana'ar liwaɗi a medicine to zai yi fama da wannan wato ciwo na anta mabambanta. Allah ta'ala ya kare mu. Malaman oncology, oncologist, malaman da suka kware ga harkar kansa, suka ce tun mai luwaɗi to babu makawa sai ya yi fama da kansan munta, kansan dubura, sai ya yi fama da mummunar kansa ta dubura. Allah ya kare mu. Yan uwa, kun ko san abin da ake ce ma kansa? Wa ma adrakum ma kansa. Abin da ake ce ma kansa, kansa mummunar ciwo ce wanda har yanzu bature na bincike ya gano wace hanya zai bi dan ɗan adam ya ma iya samun sauƙi lokacin da kansa ta same shi. Ba magana ma warkewa ba, a ya za a iya samu sauƙi, ya samu peaceful death, ya samu wato cikawa cikin sauƙi. To kai mai wato liwani, kana da bushara ta cewa za ka kamu da mummunan ciwon kansa na wato dubura wanda ake cewa anal papilloma, anal what? Papilloma. Akwai wani babban masani na sociology wanda ake cewa Albert Stephen. Albert Stephen yake cewa duk ɗan liwaɗi, duk ɗan liwaɗi zai rasa albarka, kuɗi ba, zai rasa wato albarkar shekarun shi da shekarun shi 25 zuwa 30 na shekarun shi za a cire mashi su. Ba musulmi ba ne ba.
Ya ce duk ɗan liwaɗi idan ɗan shekara ya zai shekara 80, to zai samu matsala tun daga shekara 50. Shekara 25 ɗin ƙarshe shi da shekara 35 ɗin shi na ƙarshe za su zama cikin balbalin bala'i da wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, malaman wato har yanzu oncology da suka ce bayan ya yi fama da ciwon kansa ta dubura, kuma zai yi fama da ciwon kansa ta zakari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya ɗan luwaɗi. An ce mashi mahaukaci, an ce mashi kaza, an ce mashi kaza, gashi kuma an gama shi da ciwon kansa. Yan uwa, harkar liwaɗi, malaman surgery suka ce duk ɗan liwaɗi, to kada ka kuskura kama ce za ka raba shi da hitar dubura, dubura shi za ta zazzage. Mutum nawa ne aka kawo mana, sai dai muka ba shi umarni ya rinka sa pampers, pampers ta manyan mutane, pampers ba ta jarirai ba, dan baya iya riƙe kashi. Ya samu wani abu da muke cewa fecal incontinence, baya riƙe kashi, an rarake duburar, baya iya riƙe kashi. Saboda haka pampers sai ga mutum da katon kunkuru, a alhali babu komai, ciko ne. Allah ta'ala ya kare mu. Saka ya uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan mummunar sana'a ta liwaɗi. Malaman wato kashi, malaman orthopedic suka ce ɗan liwaɗi zai yi fama da kansa ta kashi, kuma zai yi fama da mummunan arthritis, kullum ciwon ƙafafu, kullum mummunan ciwon ƙafafu, kullum mummunan ciwon ƙafafu. Ƴan uwa, ku diba wannan lamari, ku diba wannan ciwon wata da waɗannan masana suke ta gayyato ma mai ainihin wannan sana'a. Allah ka shirya ɗan liwaɗi. Ƴan uwa, shi liwaɗi da muka gani wato mummunan sana'a ce wadda tana da alamomi ga masu yinta. Alamomin 'yan liwaɗi daga cikin mu musulmi wanda za ka gane, ko kuma mu fara general alama, wato ƙungiyar liwaɗi ta duniya tana da alama. Alamar ta shine kalolin masharuwa. Kalolin masharuwa, kun ga masharuwa ko? Kun ga kalolin da ke cikin shi? To dukkanin wata harka ta 'yan liwaɗi suna gabatar da wannan kala ɗin ta masharuwa. Saka duk inda ka ga wata makaranta ko wani association ko wata jama'a wadda take gabatar da wannan kalar ta masharuwa a cikin harkokinta, to ka hatara da ita, ƙungiya ce ta 'yan luwaɗi na duniya. 'Yan luwaɗi na duniya suna da symbol sama da symbol 100, ka yi googling ka gani. Suna da symbol sama da symbol 100, sama da symbol 100, amma universal abin nan color ɗinsu su ne wannan kala ɗin ta masharuwa. So abu na gaba shine yana daga cikin alamominsu a cikin mu musulmi, shine ka ga mutum ya sanya haƙorin Makka ba inda al'adar mu ta samar da ana sawa ba. Al'adar mu ta samar da ana sa haƙorin Makka nan ko nan ko nan ko makamancin haka. To shi kana iya ga ya sa haƙorin Makka ƙurya, ko kuma ga ya sa haƙorin Makka sama da biyu ko uku, ya sa nan, ya sa nan, ya sa wani. To wannan symbol ne nasu, yanda idan suka zo wuri da sun fara magana, shi wanda ya san karatun ya san ko su wane ne. In na tayawa ne ya taya, in kuma kai kanshi zai sai kai kanshi a taya shi. Allah ya kare mu. Na daga cikin kuma alama shine sanya wando amma zip a baya, sanya wando zip a baya. Yayin da matasan mu za ka suna hands down, sai a mai da wando baya, sai a mai da zip baya. Shi bai san illar ba, bai san illar ba. Alhali yana gaya wa duniya cewa shi ɗan liwaɗi ne. Abu na gaba, akwai nau'in aski, mummunan aski. Wannan duk alama ce ta 'yan liwaɗi. Yan uwa, wannan sana'a da kuke gani ta yi ƙarfi a duniya. Akwai 'yan karajin kare haƙƙin 'yan liwaɗi a duniya, wanda shi yasa Mufti Menk ya taɓa yin wa'azi a kan liwaɗi, sai da aka hana shi ita kowace ƙasa. Aka hana shi zuwa America, aka hana shi zuwa Ingila, sai da ya zo ya warware wannan fatawa, wanda ya warware wannan wa'azin da ya kan ya samu bizar shi ta rinka Mufti Menk, saboda ya yi wa'azi akan 'yan luwaɗi. 'Yan luwaɗi, ƙungiyar 'yan luwaɗi ta duniya ta kai ƙarar shi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Aka zo aka ce zai warware duk abin da ya yi, ya kuma je warware. To me fa'idan warwarewa din? Me fa'idan warwarewa? To suna da wani abu da ake ce ma Gay Task Force, 'yan sandan 'yan luwaɗi. Akwai kuma wato ƙungiya, wato Gay Revelation Movement. Wannan ita ma ƙungiya ce ta 'yan luwaɗi na duniya, ƙungiya ce ta 'yan luwaɗi na duniya. To ya 'yan uwa, wannan da ya sana'a ta luwaɗi, to mu yi ƙoƙari hanyar da za mu magance ta. Na ɗaya shine addu'a, na biyu shine yin wa'azuza, na uku shine hukunci ga mahukunta. Duk wanda aka samu ya yi haka, a yi mashi hukuncin da Allah ta'ala ya ce a yi mashi. Na gaba shine mu cire kwaɗayi a rayukanmu, mu cire cewa wane ya yi kuɗi, wane ya yi kuɗi, wane ya yi kuɗi, ni ma sai na yi kuɗi.
Duk kuɗin da ka samu. Kansa za ta cinye duk kuɗin da ka samu. Abu na gaba shine mu yi hattara da inda za mu rinka sa ɗiyanmu a makarantun boko. Mu yi hattara da inda za mu rinka kai ɗiyanmu a makarantun allo. Mu yi hattara da inda za mu kai ɗiyanmu a makarantun islamiyoyi. Domin wannan lamari an samu almajirai a ciki, an samu malamai a ciki, an samu 'yan siyasa a ciki, an samu mabiya 'yan siyasa a ciki, an samu almajirai 'yan siyasa a ciki, an samu 'yan kasuwa a ciki, an samu mutane mabambanta a ciki. Babu wanda za ka ce ya kuɓuta a cikin wannan harka sai wanda Allah ta'ala ya kubutas. Allah ta'ala ka kuɓutar da mu. Kan nan kuma a ci gaba da sa ido. Duk wanda aka san an yi mashi alamar tambari ta luwaɗi, to idan an ga yana mu'amalantar yara a cikin unguwa, to a yi ƙoƙari a tsawatas. Dan akwai waɗanda wato tauraron su ya haska a babin luwaɗi, an san suna yi, an san suna yi, mutawatiran labari sun tabbatar da suna yi. To ko hasashe ake yi, to a daina barin wato yara suna kai da kawo a wannan wuri, a daina barin yara suna kai da kawo. Hannan kuma mu kula da tarbiyyar yaranmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, gafarta mu zuriyar mu. Allah, wannan sana'a ta liwaɗi da ta waɗu a cikin al'umma, Allah ka magance mana ita. Allah ka magance mana ita. Duk wanda ke liwaɗi, Allah ta'ala muna roƙon ka shirya shi. Allah ta'ala ka shirya shi. Allah ta'ala ka shirya shi. Muna addu'a ta musamman ga gwamnatin jihar Zamfara a cikin dukkanin shirye-shirye da take na alkhairi, Allah ka sa mata hannu. Shirye-shiryen da take waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ka musanya mata su su koma na alkhairi. Allah ka musanya mata su su koma na alkhairi. Allah ka taimaki wannan gwamnatin da mashawarta na gari. Duk wani wanda ke cikin wannan gwamnatin wanda yake wurin ne dan ya cika aljihun shi, Allah ka tona mai asiri. Wanda yake wurin ne dan ya yi handama da babakere, yana wurin ne dan shi kadai, shi kadai, daga shi sai ɗayan shi, Allah ka raba shi da gwamnatin. Allah ka raba shi da gwamnatin. Allah ka raba shi da gwamnatin. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ƙara sanya ma wannan gwamnatin tausayin talakawanta. Allah ka ƙara sanya ma wannan gwamnatin tausayin talakawanta. Waɗannan bayan Allah su suraje su karsu, Allah gafarta musu. Allah mu kuma ka tsare mu, ka tsare gidajen mu, ka tsare zuriyar mu, ka sa mu cika da imani. Qumu ila salatikum yarhamukum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara yin salati, muna neman tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara yin salati zuwa ga iyalan gidansa masu tsarki. Muna ƙara yin salati zuwa ga wato abokansa nagartattu da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, muna ƙara yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka dawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka sanya tausayinmu a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya tausayinmu a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya ko yaushe shugabanninmu suka tashi, to ya zama na cewa matsalar mu ce a gabansu ba matsalar aljihunsu ba, matsalar mu ce a gabansu ba matsalar ɗiyansu ba, matsalar mu ce a gabansu ba matsalar gidaddajinsu ba. Ya Allah ka taimake mu. Muna addu'a ta musamman ga wannan jiha ta mu mai albarka, jihar Zamfara. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah karkaran mu, dazuzzukan mu, garuruwan mu, Allah ka aminta da mu. Allah mun sani mun yi kurakurai mabambanta, Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah ka ƙara tausaya mana cikin tausayinka. Allah mun tuba, mun kankantar da kai, mun yi tawazu'u. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka ƙara tausaya mana. Ƴan uwanmu da ke cikin karkara, da ke cikin dazuzzuka, da ƴan uwanmu da ke cikin gari, Allah muna kuka, muna kai kukan mu zuwa gare ka. Allah ka ƙara amintar da mu. Allah ka ƙara amintar da mu. Allah ka ƙara amintar da mu. Wannan gwamnati ta jihar Zamfara muna yi mata addu'a, abinda ta sa gaba na alkhairi Allah ya tama mata, abinda ta sanya a gaba na kuskure Allah ta'ala ka wato taimake ta ta gano kuskure a inda ta hau kan kuskure. Muna yin addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, musamman ma wato Malam Siraju, Allah ya gafarta mishi, da daukacin dukkanin waɗanda suke hannun masu kama mutane. Allah muna roƙonka ka amintar da su. Allah ta'ala ka amintar da su. 'Yan uwa, wani al'amari ne na tashin hankali ya zo mani wanda ya sanya na shirya babban huɗuba a taƙaice dangane da al'amarin nan. Wani al'amari kuma wani yaro ne iyaye su kawo mun shi gida.
Ƙaramin yaro ɗan shekara 4, amma wan shi uwarsu guda ubansu guda yana liwaɗi da shi. ‘Yan uwa, ku riba wannan tashin hankali. Wan shi uwarsu guda ubansu guda, amma yana liwaɗi da shi. Uban ya zo hankalin shi tashe da uwar, malam ga halin da muke ciki, ga yaron nan. Na ce kar ku buge shi, ku saurara, kar ku hirgita shi. Ina wanda ke yi da shi? Suka ce yana gida. Na ce to ku je ku zo mani da shi. Aka je aka zo mun da yaron, sai na kaɗaita da yaron, muka yi ta tattaunawa, sai ya gaya mana wani alhaji unguwa wanda ke luwaɗi da shi, shi kuma ba shi kaɗai ba, yara yara irin shi yan shekara 11 marasa wato gemu amradu, yara amradu, to su ne yake liwaɗi da su yan shekara 11 12, alhajin unguwarsu. Yan uwa, a cikin wannan garin, wanda wannan ya sa hankali na ya dugunzuma, shin a kan me ma za ka yi huɗu ba? Yayin da babban tashin hankali a cikin wannan al'amari shine riwayar Imamu Tabarani. Imamu Tabarani ya fitar da wani wato zance mai tayar da hankali. Imamu Tabarani yake cewa idza kasura liwa'u rafa Allahu yadahu anil qaumi fala yubali fi ayi wadin huliku. Imamu Tabarani yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka yawaita yin liwaɗi a cikin su, Allah subhanahu wata'ala zai cire hannuwan shi daga barin su. Allah bai damuwa a cikin dukkanin balbalin bala'in da za su fada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ba zai damu ba a cikin dukkanin irin hitinar da suka fada, dukkanin irin bala'in da ya fado masu, da wanda suka fada a ciki da wanda aka jeho masu, Allah ba ruwan shi da su. ‘Yan uwa, kuna ganin waɗannan abubuwa da muke ciki ba su da nasaba da kasuwar liwaɗi da ke ci a cikinmu alhali an yi shiru. ‘Yan uwa, al'amarin nan da kuke gani ya wuce inda kuke tunanin shi. Imam Mujahid yake cewa